بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
يومنا 17 ga watan Ramadan a 1445, kuma irin wannan rana ne aka yaƙin Badar ne, 17 Ramadan ba min sanati thaniya min al-hijra, shekara ta 12 daga hijira. Kuma watan boko ma a wannan watan ne, don 13 ga watan uku a 623 aka yi Badar. Kaga abin ya zama daidai kenan, kwanaki ne kawai suka saba. Gazwatu Badarin aw gazwatul Furqan, li'anna Allah farraqa bayna al-haqqi wal batil. Dan a nan Allah ya rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. To Allah ya ɗaukaka musulunci. Muna yi wa iyayenmu addu'a da ƴan uwanmu magabata, Allah ka lulluɓe su da rahama. Mu ko Allah ya sa mu cika da imani. Sauran shugabanni da malamai, Allah ya dafa musu. Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da ya turo mu ni da malam muke wannan tafsiri gwargwadon hali, yana Jimeta, shi ma muna roƙon Allah ya dawo da shi lafiya da sauran malamai gaba ɗaya. A nan kowa yana da buƙata ta alheri, Allah ya biya ma. Wani damuwa ne, Allah ya yi mara. Wani kuɗaɗensa ne suka makale, Allah ya fitar masa da su. Wani lafiya yake nema, Allah ya bashi. Wani yayansa ne suka kangare, Allah ya shiryar da su. Wani matarsa ce kangararriya, Allah ya shiryar da ita. Wani ma mijin ne mugu, Allah ya shiryar da shi. Wasu ga ƙasanmu muna fama da ita, ga tsadar rayuwa, ga rashin tsaro, duka waɗannan abubuwa Allah ka kwaranye mana. Allah ka ba mu sauƙin rayuwa, Allah ka ba mu damuna mai albarka. Wannan zafin rana Allah ya takaita mana shi. Muna nan cikin Suratul Hijr, mun ajiye kan aya
84.
84, ha, 83 za mu ɗora, a'a, 84 ne ko? Za mu ɗora kan aya ta 85 zuwa inda Allah ya nufa mu kai, in Allah ya yarda. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم.
To, idan mun lura, bayan Allah ya gama magana akan Ashabul Hijr da ya ce kazzaba wa laqad kazzaba Ashabul Hijr al-mursalin, bayan an gama da su an ce duk abin da suka tattala bai wadatar da su da komi ba. Sai Allah ya zo yana yi wa duk duniya wa'azi, kowa ma wanda yake nan. Wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqq. Ban halinci sammai biyu bakwai ba da ƙasai guda bakwai ba face da gaskiya. Za ka ga ayoyin sun zo daban-daban. Wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila. Wani wajen Allah zai ce ban halicci sammai ba da ƙasai haka kawai dan barna, ma'ana babu dalili. Wani wajen ya ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma, ko kuma khalaqana as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Ai ban halicci sammai da ƙasai ba sai da gaskiya da kuma ajalin da Allah ya kaddara wa sama za ta yi. Akwai shekarun da za ta yi, idan shekarun suka kare shine idan sama'un shaqqat, watan sama din sai Allah ya tsatsage ta, ta gama aiki. Ƙasa akwai shekarun da za ta yi, ita ma in ta gama aiki shikenan za a naɗe ta. Duwatsu akwai shekarun da Allah ya ɗiba musu, su ma in shekarun ya ƙare za su tafi. Wataral jibala tahsabuha jamidatan wa hiya tamurru marra sahab. To wani wajen Allah ya yi magana bai halicci sama da kasa ba dan barna haka kawai, ma'ana ana magana da waɗanda suka gara cewa gane Allah shi kadai ake bautawa.
Amma nan wa ma khalaqana samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Ban halicci sammai da ƙasai ba sai da gaskiya. Ma'ana duk abin da Allah ya yi shi, ya yi shi da gaskiya. Ya halicci sama da ƙasa da gaskiya, ya saukar da Alƙur'ani da gaskiya, kamar yadda ya ce wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazal. Ma'ana ya saukar da Alƙur'anin nan da gaskiya, kuma da tsantsan gaskiyar din ya sauka. Da kuma musulunci gaskiya ne, Allah gaskiya ne, Alƙur'ani gaskiya ne. To wa ma khalaqna as-samawati wal arda, a Qur'ani ba za ka taɓa jin an ce wal arduna ba, babu jam'in ardu a cikin Alƙur'ani. Amma akwai as-samaa, akwai as-samawat. As-samawat jam'i ne na sama guda, amma al-ardu guda ɗaya ne. Amma arduna shine jam'in al-ardu, kuma babu shi a Qur'ani. Idan Allah ya kawo jam'in sama da wa ma khalaqana as-samawati wa wal ardina ko wal arduna, amma sai Allah ce wa ma khalaqana as-samawati wal arda, kaman kai ka ce ƙasar guda ɗaya ce. Alhalin ai sama da kake ganin ta nan ba ɗaya ba ne, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Ƙasa ma ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Allah ya halicci sama ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Wa min al-ardi mithlahunna, shi ma ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Kuma da suna haɗe ne a haka. Awalam yaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Da sama da ƙasa suna haɗe ne a damƙe, Allah ya raba su sama daban, ƙasa daban, ƙasan ya raba ta bakwai, saman ya raba ta bakwai. To me yasa ba a kiran ƙasa? Abinda na gaya mana shine tajannaba alquran istiqdamu kulla lafzatin fiha sa'aba wa mushaqqa ala lisan. Duk kalman da take da nauyi da wahala a harshe, Qur'ani bai yin aiki da ita. In kace araduna yana da nauyi, amma al'ardu ba yi da nauyi, sama'a ba nauyi, samawati ba nauyi. An gane? Shi kuma ƙur'ani kaga ba a yi shi dan ƙwararru zalla ba, an yi shi dan masu lahaja daban-daban. Shi yasa ƙur'anin manzon Allah ya ce an saukar masa ala sab'ati ahruf, lahaja bakwai. Gane ko? Wani ya ce sabbi hisma rabbikal a'la, wani sai ya ga yana da masa ya ce sabbi hisma rabbika la'ala, wani ya ce wal ard, wani ya ce wal arab, wani ya ce wa ma adraka, wani ya ce wa ma adrika. Ka gane ko? Ka ga gwargwado kenan, kowa yana faɗin, kuma dukkan wannan an samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun fahimta? To duk kalmar da take da nayi Qur'ani bai amfani da ita, sai dai iya abin da na gaya mana shekaran jiya cewa in kaga Qur'ani ya kira kalma mai nauyi, to dalili ne kawai yasa. Shine idan abu yasa da za a fita yaƙi, in an fito yaƙi sai wasu, mutum ya fito ci ina da uzuri bari in dawo, sai an fara tafiya ya shiga ciyawa, sai Allah ya ce wa inna minkum laman la yubatti'an. Kaga laman la yubatti'an, ba ka ji abun a hankali haka ba? To cikin ku akwai wanda in an ce a tafi yaƙi sai yana jan nauyin jiki yana ƙin fita. Kaga kalmar ta yi daidai da aikin mai aikin. An fahimta? Malakum idza qila lakum munfiru fi sabilillah yathaqaltum ila al-ard. Me yasa an ce ku fito a tafi yaƙi ithaqaltum ila al-ard, sai ku yi nauyi a ƙasa, kaman ka kama mutum kana jan shi ne yana zobewa. Kaga aikin sai daidai da kalman da aka faɗa. Kun fahimta ko? Da ya zo kan ‘yan wuta sai Allah ya ce fakubukibu fi hum wal gawun, ai rugugugugugugu da su a cikin wutar jahannama. Kaga daga jin fakubukibu ta yi daidai da rugugugugugu, kaman tifa ne ta zo za ta zuba wannan irin duwatsu kan kuran nan, ya ka ji rugugugugugugu. To ‘yan wuta ba cikin nutsuwa ake jefa su a wuta ba, sai kalman ta yi daidai da irin yadda ake jefa su a wuta. An fahimta jama'a?
To ashe kenan yanda ya zo Annabi Nuhu ya ce, ya ku mutane na, in na muku wa'azi kun ƙi ganewa, a nulzimukumuha. Kaji kalmar a nulzimukumuha, kenan zan manne muku close marking sai kun gane. A'a, ba aiki na ba ne. Sai aka kawo daidan yanda aikin yake da yanda jumlan take. To wannan in ba su yaƙi ba, ba a kawo irin wannan. Amma in ba haka ba, to Ƙur'ani yakan kawo simple abu ne. Shi yasa yanzu idan bacani sai duk yanda kake jin su da wannan yaren nasu ya iya karatun Ƙur'ani, za ka bambance shi da na Balarabe. Baki in ya iya, Bahaushe haka, duk yare in ya iya karatun Ƙur'ani sai ka ji ya fita a harcen. Duk wanda ka ji karatun Ƙur'ani a harcensa, to bai iya karatun ba ne. In bai rabe ne ka ji yana karatun, ka ji Yarbanci tsantsa a harcensa, wa ma hadare ka malkariya, to kaga wannan bai iya ba ne, domin babu wa ma hadare ka malkariya. Ya gane ko? In ba Fulatani ne ka ji na ta wa min carin gasikin iza waqab, kaga shi ma bai iya ba ne. Alladhina dangaw fil bila dangaw fa, kaga wannan rashin iyawa ne janyo masa. Na? Eh, wa chamsi bai kaji wa chamsi don Allah, wallahi ku ji tsoron Allah Fulani. Wa chamsi ta zaka ji wal fajar wa layalin ashar. Tun zagi zaka yi kenan? Ka gane ko? Amma ba Fulatanin da ya iya, zaka ji kaman Balarabe ne yake yi. Mun gane? Duk wanda ka ji wani lahaja a yarensa yana fitowa, bai iya bane. Wanda ya iya baya haka. Mun fahimta ko? Kaga shine Alqur'ani kenan. Wama khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqq wa inna as-sa'ata la'atiya. Lalle tashin alkiyama wallahi mai zuwa ce. Mun gane? Wa inna as-sa'ata la'atiya. To ku dubi Qur'ani da yake faɗin wasu abubuwa. Nan Allah ya ce wa inna sa'ata la'atiya, lalle tashin alkiyama wallahi mai zuwa ne. Wani wajen sai Allah ya ce inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Wani wajen ya ce wa kadhalika a'sarna alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqqun wa anna sa'ata la raiba fiha. Me yasa Qur'ani yake caccanzawa? Duk wajen da kaji Qur'ani ya kira as-sa'atu ya ce la raiba fiha, to ba da annabi ake ba. Kun bayyanta? In dai kaji an kira as-sa'a sai aka ce la raiba fiha, to ba da annabi ake ba, domin babu annabin da yake kwakwantar tashin alkiyama. Shi yasa da aka yi magana da Annabi Musa, da Allah ya gama da Annabi Musa sai ya ce masa inna sa'ata atiyatun, bai ce la raiba fiha ba, sai ya ce akadu ukfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Mun gane? Babu batun la raiba fiha. To amma ya aka yi a waccan sura kuma sai Allah ya ce wa kadhalika a'tharnahum
أثرنا عليهم
alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqqun. Can kuma sai ce wa anna sa'ata la raiba fiha. Nan ko bai ce atiyatun ba. Me yasa aka yi haka anan kuma? Saboda waɗanda aka yi magana da su Ashabul Kahfi ne. Allah ya kashe su, sun yi bacci shekara 300 da shekara 9. Waɗannan suna kokwanton tashin alkiyama. Sai ya ce to tashin alkiyaman babu kokonto za ta zo, bai ce la raiba fiha ba. Wa ai wa anna sa'ata la raiba fiha, sai ya ce tashin alkiyama babu kokonto, bai ce musu atiyatun ba. Saboda su ai wannan baccin da suka ya ishe nuna musu alaman tabbas alkiyama za ta zo. Allah sa ku bai abin da nake nufi. To amma a wani wajen kuma sai Allah ya maganan tashin alkiyama za ta zo, sai ce kuma la raiba fiha. In ka ji la raiba fiha, to ana magana akan waɗanda suke da doubting da kokonto ne akan zuwa tashin alkiyama.
Jama'an ba Qur'ani ba isi wannan. Kowanne munasaba tana zuwa daidai da inda take. To tashin alkiyama zai zo, amma fa faqad jaa ashratuha. Alamu kan da sharuɗan tashin alkiyama jama'a sun zo. Kun gane ko? Yanzu babban lamarin ne ya rage, amma tashin alkiyama ne bai zo ba, kanana kam. Kanana da sun zo. Manzon Allah ya ce la taqumu sa'a hatta yabna an-nasu buyutan yushunaha washiyal marahil. Ba za a yi tashin alkiyama ba sai mutane sun gina gidaje suna musu fenti kamar adon riga. Ha? Ba yi ba? To alkiyama ta kusa kenan. Yace alkiyama ba za ta tashi ba sai an samu wasu mutane suna hawa abun hawa masu alfarma, suna zuwa har dab da ƙofar masallaci su sauka akan abun hawan su shiga masallaci. Ha? Ba a yi? Sai ce la taqumu sa'a hatta yataqaraba al-aswaq. Ko ba za a tashin alkiyama ba sai kasuwanni sun yi kusa. Yace wani irin kusa? Sai aka ce duk da wajen da ba shaguna ba a kasuwa sai an buɗe kasuwanni. Daga anguwanmu can hurumin da'u ba ma zuwa cefa ne sai mun je famfo. Ko ina ba yanzu ba haka ne? Akwai abubuwan da ba ma saya sai mun je kasuwa su yalla boy da take can bayan kusa da nefa ɗin nan. Babu ya ce yanzu ba haka ne? Wasu malamai suka ce hatta ya taqarraba al-aswaq shine mutum yanzu yana nan daga Kano sai a kira shi ya ce farashi fa ya tashi. Yana nan shi ma sai ya kara. Amma da ai ba waya ba sadarwa, sai ya tashi a Kano nan da arama ba a sani ba. To hatta ya taqarraba al-aswaq, in kaga wannan to alkiyama ta zo. Sannan ya ce la taqumu sa'a hatta tusharika al-mar'atu zawjaha fi tijara. Idan kaga mace tana kafada da kafada da mijinta a kasuwa to alkiyama ta zo. Yanzu akwai mata masu sai da awaki, akwai mata masu sai da buhuna, kasuwan buhu din da kasuwan tsayen nan suna yi. Je layin yan gwari kaga mata sun kusa su kori yan gwari, pet za su kore su. Mutum a gida shi ma'aikaci, matarsa ma'aikaciya. Mace tana da gona ana mata noma, tana kiwo, tana kaza, ba sun yi musharaka da miji a kasuwa ba. Mace ta tafi Dubai, ta tafi China yin tsari, ba ta yi musharaka da mijinta a kasuwa ba. To saurari zuwan tashin alkiyama kenan. Sannan in daktirabi sa'a taksuru sawa'iq. Alkiyama ba za ta tashi ba sai an yawanta bama-bamai. Fassaran wasu malamai suka ce sai an yawanta tsawa, sai bama-bamai sun kakkashe mutane ko tsawa. Idan aka yi bom ya kashe mutane ko tsawa ta kashe wasu mutane, wayanda aka yi ta winskin su, in wani ya fito sai a ce man sa'iqatil kumul gada, su waye da waye bom jiya ya kashe? Sai a ce sa'iqa fulanun wa fulan, wane da wane ai duk sun mutu, ya ritsa da su ai. To alaman tashin alkiyama ke. Bai zo ba ne shi ma. Alkiyama ba za ta tashi ba sai jinjirin wata ya fito a daren farko a ƙato. In dai kaga wannan to kiyama ta kusa. Kaga jinjirin wata yana ƙato tun a fitowar farko, intifakul qamar, intifakul hilal, to alama ne tashin alkiyama. Yanzu baya faruwa. Wannan duk misalai na baka a ta irgawa, a ta irgawa, a ta irgawa. Ba za a yi tashin alkiyama ba sai masallatai sun yi yawa. Ba za a yi tashin alkiyama ba sai mutane sun yi alfahari da masallatai. Wani ce ba nasu ya fi, wannan ce to ai yanzu za mu gina wanda ya fi naku. Duk wani alamu ne tashin alkiyama. Sai dai alamu akwai wanda in ya zo bai taɓa addinin ku ba, amma in kun gan shi ku shirya. Yanzu da aka ce ba za a yi tashin alkiyama sai mutane sun yi gini, yanzu ko wannan fentin in ka gane bai yi kama da wani aikin riga ba. Wannan tiles ɗin da aka mammanna to alaman tashin alkiyama ne, amma bai shafi addinin ku ba. Amma dai annabi ya ce in aka fara shi za a yi tashin alkiyama. Amma akwai abin da yinsa shi kuma taɓa addini ne.
Ban fahimta jama'a. A yanzu a alamun tashin alkiyama da ya rage ba su zo ba, manyan ne yan kaɗan. Hudowar rana ta yamma, fitowar taguwa, da wuta da za ta furo ta kora mutane Siriya. To kuma wani alama in ya zo, biyu ma suna iya zuwa a rana ɗaya, wani kuma ba za a yi sati a tsakaninsu ba da za su zo. Ai kaga in suka tsinko aiki ya samu mutane. Amma in ba haka ba, duk wani alama da za a ce wannan za a yi tashin alkiyama ya zo. Manzo Allah ya ce dab da tashin alkiyama, to mutum sai takalminsa ya bashi labarin abin da aka aikata a gidan shi. Yanzu CC waye ake cewa? Ai mutum ya gama tsiyarsa ta ce gashi nan ba shi ne. Duk wani alamu ne tashin alkiyama. Ba za a yi tashin alkiyama ba sai dabbobi sun yi mutane magana. Wa'annan kan sun yi da yawa. Saniya ta yi magana, kura ta yi magana a baya duka. Ƙwarai da gaske. Wani ya ga kura za ta kama akuya, ya bi ta da sanda, ta tsaya ta ce, "Bawan Allah, abinci na ne, ya za ka yi ka hana ni?" Nan ya batta ya tsere. Ni ce, "Ya Rasulullah, kura ta magana." Ya ce, "Ai alkiyama ne ta kusa." Ya ce, "Ai cikin waɗanda suka gabace ku wani ya hau kan bujimi yana tafiya a jeje, bujimi ya tsaya, ce, 'Malam, sauka, ni ba dan a hauni Allah ya halice ni ba, dan guda ne.' Ai dole ya dira ya tsere." Yanzu je ka sayo kajin karen sallah da azumin ka, da yamma ana washe gari sallah za ka yanka, zakara ya ce, "Ka kiyaye ni." Kana jin za ka yanka shi ne? To ya kai filli da shi ka tsere. Mun gane ko? To duk waɗannan alamu ne na me? Na tashin alkiyama. Da haka Allah ya samu cika da imani. Amma dai tabbas tashin alkiyama tana zuwa, babu kokonto a cikinta. Fasfahi safhal jamil, kai yafiya da rangwame amma mai kyau. Fasbir sabran jamila. In an ce sabaran jamila, shine haƙurin da ba zan ce ai da na sani da ban yafe mar ba, to bai zama sabaran jamila ba. Fasfaki safhal jamil, kai yafiya, yafiya mai kyau, ba sake dawowa. Ai da na san haka yake, wallahi da ban yafe masa, to bai zama safhal jamil ba. An gane ko? Manzo Allah ya ce a yafe, ayi Allah ya ce a yafe, ayi rangwame. In mutum ya mare ka, karama ka yi daidai, amma kai haƙuri ya fi alheri. Mutum ya zage ka, karama ka yi daidai, in ka haƙuri ka fi daidai. An gane ko? Domin afuwa ba ta ƙara mutum komi sai ɗaukaka, sai girma, sai daraja har a gaban Allah. To fasfaki safhal jamil, ya manzon Allah, ka yi yafiya da afuwa amma mai kyau. Kada ka zo kana cewa me yasa ma ne. A'a, ba a yin haka. In mutum ya kau da kai, ya kau da kai kenan. Na'am.
Inna rabbaka.
Inna rabbaka huwal khallaqu. Ubangijinka shine mai yawan yin halitta, ma'ana mai yin halitta shi kadai, al'alim kuma masani. Kamar yadda wancan da ya ɗauki kashi ya jefa, manzon Allah ya ce, "Man yuhyil izama wa hiya ramim?" Wa zai rayar da wannan kashin bayan ya rididdige? Qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bi kulli khalqin alim. Ga kowace halitta Allah masani ne. Ma'ana Allah dai shine yake halitta. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah yake halittan abin da ya ga dama ya zaba. Ko ya mutum ya halitta, Allah ya halicci mutum ya daga shi, uwa ɗaya uba ɗaya yan biyu, sai Allah ya ɗaga ɗaya, ɗaya bai je ko ina ba. Uwa ɗaya uba ɗaya, wannan ya haddace Qur'ani, wannan bai haddace ba, wannan ya yi kuɗi, wannan bai ba, wannan ya yi mulki, wannan bai ba. Allah ne ya ga dama ya ɗaga wannan ya sauke wannan. Shi Allah kullu yawmin huwa fi sha'an, ya ɗaga wannan ya sauke wannan. Haka abin da Allah yake kenan. Duk ran da kaga wani ya samu mulki, to an ƙwace a hannun wani ne. Ko ba ka ba ne jama'a? Ran da kaga an ce wani ya sauka a mulki, ranan wani zai hau. Ran da wani ya mutu, rana aka haifi wani. Nan da wani ya aure, ranan wani matarsa ta mutu, ko ranan wani ya sake. Ran da ka bar duniya, ranan wani ya zo. Ran da wasu suke kuka, wasu kuma suna dariya. Waye? Allah shine adhaka wa abka. Shi yake sa kuka, shi yake sa dariya. Kai din da kake dariya, wata ran zaka yi kuka. Kai mai kukan, wata ran zaka yi dariya. Ko ba ka ba ne jama'a? Wa yake yin wannan? Allah yake wannan. Na'am.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
Walaqad atainaka sab'an min al-masani. Allah ya ce hakika na baka bakwai daga masani, wal qur'an al-azim, da alqur'ani mai girma. An ta yin fassarori ana menene atainaka sab'an min al-masani? A wasu malamai suka ce sab'an min al-masani shine an bashi a suratul Baqara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, A'rafi, Amfali, Tauba. Wasu kuma suka ce a'a, Baqara, Ali Imrana, Nisa'i, a Ma'ida, An'ami, A'rafi, sai ka hada Tauba da Amfal, ɗaya kenan. Wasu suka ce sai a cire Amfal, sai a sa Tauba, sai a sa Yunus. Shine saɓa, ma'ana sab'u tiwal kenan. Wasu kuma suka ce a'a, walaqad atainaka sab'an min al-masani. Saɓa shine a cikin Alqur'ani akwai al'amru, akwai annahyu. Ma'ana kaga ai masani abu biyu ne, ma'ana wannan da kishiyarsa, akwai al'amru, akwai annahyu, sannan akwai al'inzaru, akwai at-tabshir, akwai gargaɗi, akwai albishir, akwai umurni, akwai hani, akwai kaza, akwai kaza. Shine sab'an minal masani. Wasu kuma malaman suka ce a'a, abinda ake magana sab'an minal masani shine kisso shine masu kama da juna. Yanzu a kissar Annabi Musa sai ka samu kissa ɗaya ce amma suna kamanni da juna. Kissar Annabi Shu'aib da muka yi magana haka, kissar kaza, kissar kaza. Muka ce mai Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabihan, sai Allah ya ce masaniya. Allah ya saukar da Alqur'ani mai kama da juna, sai Allah ya ce masaniya. Eh, zo da wannan a can, sai ya kawo wani shigen irinsa a can. Me yasa? Taqsha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Wannan yake sa zakatan masu imani ta yi laushi, ta yi taushi zuwa ga ambaton Allah. Mun gane? Wasu suka ce a'a, ai suratul Fatiha ita ce sab'ul masani. Me yasa? Suka ce saboda ana yawan maimaita ta, ka maimaita ta a raka'a ta farko, ta biyu, ta uku, ta huɗu a sallah mai raka'a huɗu, mai uku haka, mai biyu haka, sai aka ce sab'an minal masani. Sai aka ce me yasa to aka ce mata masani in kun ce suratul Fatiha ne? Sai aka ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain, na raba sallah tsakanina da bawa na kashi biyu. Kaga masani kenan. Idza qala al-abdu alhamdulillah, qala Allahu hamadani abdi. Idan bawa ya zo zai sallah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ce bawa na ya gode mu. Arrahmanir rahim, majjadani alayya abdi. Kaza kaza, athna alayya abdi. Idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala hadha li abdi wa li abdi ma sa'ala. Wa idza qala kaza, hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'ala. Kaga an raba Fatiha tsakaninka da Allah, akwai na Allah, akwai naka. In kace ihdinas siratal mustaqim, ba amfanin kanka ba ne, amma kan ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah kaiwa, arrahmanir rahim, Allah kaiwa, maliki yawmiddin, Allah kaiwa, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in naka ne, ihdinas siratal mustaqim naka ne, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Duk sai kaga an kasa kashi biyu kenan. Sai aka ce sab'un saba, walaqad atainaka sab'an minal mathani. Kuma wannan ya fi ƙarfi saboda wannan hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce utitu sab'an min al-masani, qala suratul Fatiha. Yace Fatiha ake nufi. Mun gane? Saboda suratul Fatiha tana da muhimmanci, saboda ita in aka yi sallah ba a yi ta ba, ba sallah. Idan ba ta yi kyau ba, ba sallah. Mun gane? Dole kowa sai ya iya karanta Fatiha, wannan dole ne.
Gwargwadon yadda zai babu lahani jaliyi. Mai lahani jaliyi shine wanda daga an ji za a ji ka ɓata karatu. Wani Balarabe ya zo wucewa ya ga ana sallan Juma'a, sai ya tsaya ɗama a waje. Liman ya yi kuɗu ba faya matsaha ta 'yan mutsan ya yi ya mutsa ta ya mutsawa. Ya zo ya kama karatun Suratul Fatiha, fawar gaza ha wargajiyan, ya wawwar gaza ta yadda ya ga dama, ba abin da ya dame shi. Balarabe nan ransa ya ɓaci, sai ya tsaya kamar bakin ƙofa. Duk wanda ya fito, "Anta imam?" In ta ce la. Ce yana tsoron kar a yi larabci da shi. Liman ɗin ma ya zo wuce, aka ce, "Anta imam?" Ya ce la. Wani kuma ya ji an ce Larabawa suna sadaka, suna zakka mai ƙarfi, aka ce, "Anta imam?" Ƙala, "Na'am, na'am." Gaura marmari, ya ce, "Anta tal'abu bi kitabillah, ke kai kana wasa da Qur'ani." Kaga ba shine liman ba, amma ya ɗauko, ya ɗauka kuɗi zai samu, ya ji mari kawo a kumatu. In gane jama'a? Kenan a tashi a koyi karatun Fatiha, jama'a, ya taso. Wajibi ne, wajibi ne, wajibi ne, ba ya kamata ba ne. Sai kowa iya Fatiha yanda Allah ya saukar gwargwadon hali. Ba lalle ne kowa ya kaman wani ba, amma dai in kai a ce madalla, masha Allah. Don kai wannan sai a ce ba ko. Amma mutum ya zo ya daddama Fatiha, ya kace-kace da ita yanda ya ga dama, gaskiya wannan hatsarin ya kai inda ya kai. Allah ya sauke. Walaqad atainaka sab'an min al-masani. Sai Allah ya ce wal qur'an al-azim. Da aka ce to ya aka ce wal qur'an al-azim kuma? Wasu malamai suka ce a'a, mana na baka Fatiha da kuma Qur'anin duka. Ba shikenan, ma'ana an ware Fatiha saboda muhimmancin ta ne, kuma Qur'anin sai aka kawo shi. Wasu malamai kuma za ku ga suna fassara suna cewa atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim, da wasu yankuna masu muhimmanci irin yanda Fatiha take, irin Amanar Rasulu, irin Ayatul Kursi, irin Qul A'udhu da Falaki da Nasi. Domin an ce wal qur'ana din yana ɗaukan juz'un min al qur'ani. Ala wa qur'anal fajr, kaga ba ai wa salatal fajr wani abu da za a karanta kenan. An gane ko? Ba wai ana nufin duka alqur'anin ba, ma'ana wani juz'un min alqur'ani shi ma na baka. Amma dai in ka ɗauki wancan fasara, in ka ɗauka wannan, duka malamai sun yi wannan fassara ɗin. Wannan an ba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Suratul Fatiha la'aha ahammiya jiddan jiddan. Allah ya ganar da mu. Na'am.
لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
Wannan aya dalilin saukanta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura wani mai markidima zuwa gidan wani Bayahudi cewa na yi bako, ka bani aron abinci kafin na samu dama. Sai ya ce ba zai bayar ba, sai dai a yi jingina. Bai yadda ba. Manzon Allah ya ce ya shiga ukunsa, ni Allah ya aminta da ni a sama, amma a ƙasa ba ku aminta da ni ba. Ka ji fa gidan manzon Allah ba. Bako yayi abincin da za a ci babu. Sai Allah ya ce masa la tamuddanna aynayka, kada ka ja idon ka zir kana kallo. Maddu shine shimfidawa, ka zira ido. Ila ma matta'ana bihi, zuwa ga abin da muka jiyar da su daɗi da shi. Azwajan, Mujahid ya fassara da cewa wadata. Wasu malamai suka ce a'a, nau'i nau'i, ga motoci, ga gidaje, ga filaye, ga abinci, ga matan aure, ga 'ya'ya. Azwajan, nau'i nau'i daban. Za ka ji suna fassara mata, a ba mata kadai ake fassara ba, ana nufin nau'i nau'i nau'i. Uhshuru alladhina zalamu wa azwajahum wama kanu ya'buduna min dunillah. Kaga ku tattaro waɗanda suka saba ma Allah da inda suka yi aiki irin su, ba wai da matan su ba. In gane ku? Azwajan minhum wala tahzan alaihim, kada kai bakin ciki akan su. A wata ayan Allah ya ce wala tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum zahratal hayati dunya, ya ce linaftinahum fi wa rizqu rabbika khairun wa abqa. Yaya akai ayoyin nan suka zama daban-daban, jama'a? To ku lura sosai.
Wannan la tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum, da aka ce wala tahzan alaihim. Dalili shine tunda muka koro magana, ka san Qur'ani sai ana yi ana waiwaye ake gane shi. Tunda muka koro magana, Annabi Ibrahim ya ce fama khatubukum ayyuhal mursalun, suka ce inna ursilna ila qaumin mujrimin, aka ce za a halakar da su. Ƙarshe Allah ya ce bai daina magana ba sai da ya ce faja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijil. Ba an halakar da su ba? Mutanen waye kenan? Annabi Lut. Ashabul aikati mutanen waye? Mutanen Annabi Shu'aib. Su ma aka ja, aka ja, aka ja, ƙarshe aka me? Aka kifar da su. Fa akadhatkum as-sayhatu musbihin. Aka zo ashabul aika, ashabul hijir, su ma aka halakar da su. An halakar da mutanen Annabi Lut, an halakar da mutanen Shu'aib, an halakar da mutanen Annabi Salihu. To sai Allah ya ce la tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum. Kada idonka ya juya kana kallon abin da ya ji yadda su daɗi. Mutanen Annabi Ludu sun huta, sun wargaje, sun ji daɗi. Mutanen Shu'aibu, mutanen Annabi Salihu, wala tahzan alaihim, kada kai bakin cikin dan an halakar da su. Kun gane wannan? Amma a cikin suratu Taha, wala tamuddanna aynayka ila ma matta'ana bihi azwajan minhum, sai ce zaharatul hayatid dunya, can kuma sai ce linaftinahum fihi. Kada idonka yana kallon abin da muka jiyar da su daɗi na furar rayuwar duniya, kuma don mu jarrabe su ne, mu sanya musu fitina. Da aka yi can ya zama haka. Dalili shine a can kuma an ba wa Fir'auna jin daɗi. Ko rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabili. Fir'auna yayi imani, fitina. Da Annabi Musa ya tafi zai je ya gana da Allah, Samiri ya karɓi kayan adonsu ya musu dan marake, sai ce haza ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Wannan shine Allahn ku, shine Allahn Annabi Musa. Annabi Musa ya manta ya je neman shi. Annabi Musa yana isa wajen Allah, Allah ya ce masa wa ma ajalaka an qaumika ya Musa, me yasa kai gaggawa ka bar su? Qala Ula'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda.
Hum ula'i.
Ya Allah, na basu akan aqida mai kyau, na zo ne dan ka yadda. Qala fa inna qad fatanna, ka riƙe wannan wajen, fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum Samiri. Sai ya ce ai an fitine su. Mun gane? Annabi Musa da ya ƙetarar da mutanensa teku, an halakar da Fir'auna, sai suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha, mu ma ka sanya mana Allah irin yadda Banu Isra'ila wa'yancan suke da Allah. To ma'ana fitina da ya shafi Fir'auna, fitinan bautan dan maraki, fitinan iji Allah na ilahan, fitinan yi musu azaba da ake yi, shi yasa ce can Allah ya ce linaftinahum fihi. An gane jama'a? Ma'ana an yi amfani da siyakin waccan sura abin da aka faɗa, wannan ma siyakin ta abin da aka faɗa. Nan tunda halakarwa ne, manzon Allah mai tausayi ne, wala tahzan alaihim. Can kuma tunda an fitine su, an yi kaza, an yi kaza, Allah ya ce duk wannan abin linaftinahum fihi. Mun fahimta? Kuma a can ya ce zaharatul hayatid dunya. Me yasa? Saboda da aka halakar da su Fir'auna, Allah ya ce kam taraku min jannatin wa uyun wa zuru'in wa makamin karim wa na'matin kanu fiha fakihi kadhalika wa awrathnaha qauman akhari. Kaga ai akwai gidaje, akwai gonake, ba zaharatul hayatid dunya ba kenan. Allah kenan mai Qur'ani. A wata rana masu kuɗi suka zo suka ce ya Muhammad, in kana so mu yi imani da kai ka kori talakawa. Sai Allah ya ce masa wala tatridil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kar ka kori waɗanda talakawan da suke tare da kai suna nufin Allah. Dan duk ba ga mu ne mu talakawa nan ba, masu kuɗi suna zuwa ne. Duk mai wa'azin da kaga ya ga masu mulki ya bi su, Ba wani ce kare alaka da sun alaka ta hada su ba. Masu kuɗi ya bi su, masu sauraron sa kuma ba ruwansu da shi, ato da wasu yake. Wa'annan din su suka yadda da kai. Ko ba ka wani jama'a? Ai manzon Allah masu kuɗi ne, ai mai kuɗi in ya gane abu da mai mulki ana ganewa a ƙarƙashin sa. Amma Allah ya ce kar ka kori wa'annan, su ne za su iya ba da ransu ma a kanka. In gane? Jabala ibn Abham ko Aiham ya zo ya musulunta, sarki ne, mutane sun kai 20,000 suka musulunta daga musuluntan shi. Ya je aikin haji yana ɗawafi, sai wani talaka ya taka mayafinsa, kafin a ankara ya zama Samuel. Ka san kofan ba a sawa, haka za ka ɗaura, kafin a ankara kawai ya zama sandal. Da ya juye ya samu bakin talakan nan yadda ka sai da ya zama da haƙwari. Umar ya ce a kamo shi, wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Yace Umar ne fa shugaba ne. Umar ya ce ina ruwan Allah da shugaba? Sai ya ce to ma zai bar musulunci. Aka ce sai dai ka bari. Yayi ridda, aka tura Khalid ibn Walid ya wargaza su. Ka gane? To dan haka wanda ya yadda da kai kawai shine naka jama'a. Yawanci manya su sai wuri yayi wuri suke karɓan gaskiya, sai sun ga za a watse musu, amma ba haka ba za su karɓa ba. To sai Allah ya ce waqfid janahaka lil mu'mini, kai ƙasa ƙasa ka shimfiɗa fukafukanka ga mu'minai. Za ku ga ayoyi sun zo daban-daban. Can waqfid janahaka limanittaba'aka minal mu'mini, amma akan iyaye waqfid lahuma janaha dhulli minar rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. To ya aka yi haka? Wannan wancan waqfid lahuma janaha dhulli, ka shimfiɗa musu fuka-fukanka na kaskanci na tausayi, saboda su iyaye ne. Ba a rigima da uba ko ba ko uwa. Duk wanda ya yadda aka zo ana masa shari'a da babansa to ya saba wa Allah na biyu kenan. Duk wanda ya yadda aka zauna ana masa shari'a da mamansa to ya saba wa Allah kashi na biyu kenan. Kun fahimta? La'alla babanka ya ma wani abu ranka ya ɓaci, sai har ka kai shi ƙaran da aka zo babanka me ya haɗa ku da ɗanka ya ce kaza, to ka saba wa Allah na biyu kenan. Ko mamarka wani abu ya haɗa ku har ya kai ga mamarka na ta shi ya mun kaza, tana ta, to ka saba mata kashi na biyu, ka yi sabon Allah na biyu kenan. Ba a rigima da baba, ba a rigima da mama, ko me suka ma. Billahi alladhi la ilaha illa, duk abun da babanka ya ma ba za ka yi rigima da shi ba. In ku ka kuskura ana muku shari'a to ka yi sabo na biyu. Da haka in babanka yana da gaskiya ma ka ce yi haƙuri, in kai ne ma da gaskiya ka ce yi haƙuri. In mamarka ita ce da gaskiya, mama ki yi haƙuri. Kai ne da gaskiya, wala mama ni ne ban da gaskiya, ki yi haƙuri. Dan su ba a rigima da su. Idan ka je ka tara kuɗi babanka ya kwashe, ya ci banza ta bahaushe. Bulus. Kai ko baka saka je ka ɗauki nashi ba, ko ba a yanke ma hannu ba dai za a gargaɗe ka. Amma kaga kai da dukiyarka da abin duk na babanka ne. Mamarka in ta zo ta kwashi dukiyarka yayi daidai ba komai, ba sai ta tambaye ka ba. Na ɗauka kawai, in kana da magana kai in ka isa. Wani yana kiwon raguna, sai babansa kawai zo ya bakwasa masa gida, wane kana ne? Ce ya ce wala ina sha'awan nama mai mai. Sai lalle wancan ragon zai yi mai, ka yanka min shi. Wala dole ya ɗauko ya yanka ma. Da me laifin baban? Kana jin za mu biya su? Me ne za ka yi baban naka ka biya? Wani balarabe ya ce wa ɗansa zai sha lemu, sai ɗan ya je so man lemo, suna gidan sama, baban ana ba shi lemon sai ya jefa ta windo, sai ɗan cat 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 ya taka matakala ya ɗauko lemo, yana dawo masa da shi, sai dattijo ya sake jefawa cat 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 ya je ɗauko. Suka yi na uku, da ya jefa na huɗu ya ce baban mu sauka ƙasa don Allah ka sha lemon nan. Sai ya ce masha Allah. Sai baban ya karkace sai ya ciro wata tsohuwar takarda, sai gashi ya rubuta ran kaza ga watan kaza, wane ɗansa wannan ɗin ya ce yana son lemo, Na sayo masa, yana jefawa ta windo, sai da aka yi sau 27 baban yana sakowa yana ɗauko wada. Ya ce, amma kai tun daga uku har ka gaji? Ya ce, wallahi baba, jefa zan je in ɗauko. Ne za ka yi babanka ka biya? Har kana gadara wai kamar kaza, ba abin da kamar, wallahi ba abin da kamar. Kuma in kai ma kana jin shi kaiwa kanka kaiwa. Abin da za ka yi kai babanka, sai dai in ka sake aihuwarsa. Ran da ka haife shi in ka isa. Akwai wanda zai haifi babansa? Ba abin da za ka yi mama. Amma mutum ya zo yana yin gaba da gaba da babansa ko yana yin gaba da gaba da mamarsa, wannan hatsarin ya kai inda ya kai. Billahi la ilaha illa mutum zai ya gama da duniya lafiya in yana wannan. Dan gane mun saba fa da mu da iyayenmu. Da ka ji mutum ana cewa har yanzu ashe kana da mama, a yanzu kana da baba, Allah ya raba ku lafiya, wata Allah ya sa su mutu kenan. Ko ba ka ba ne manufar? Su kuma iyayenmu haka suka ba da, su ce Allah ya raya mana wani, wana mu mu mutu ya rayu. Jama'a, haka ne fa. Kamar malami ne da sarakuna, daga an game sarki, ranka ya daɗe, ba haka ake ba? Wata ya jima a duniya. Amma malamin addini da ke an gama rena ka, mutum yana ganin ka, Allah shi gafarta malam, har ya binne ka, Allah ya ji kanka, wa Allah shi gafarta malam. Wata kai kama zai ce ranka ya daɗe ba, Allah shi gafarta malam, ka mutu, to yana nan. Kun gane jama'a? To yi sa a can a wajen iyaye aka ce waqfib lakuma janaha dhulli minar rahma, kuma sai kayi addu'a. Duk wanda baya iyayensa addu'a nan ma ya faɗi. Wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Aka ce wanda yayi babansa da mamarsa addu'a a rana sau 5, to shine Allah ba zai kama shi ba, domin haƙƙin Allah ma 5 ne. Duk wanda baya yi iyayensa addu'a 5 aƙalla a rana, to zai je lahira da wuya ya share. Kuma kar ka ɗauka wa sai kayi sallah, wala ko akan mashin nan kake tafiya, ka tuna babanka, ce Allah ya ji kansa, ka tuna mamarka, Allah ya ji kanta, Allah ya karɓa. Ai ba an ce sai ka zo masallaci zaka yi addu'a ba. Mun gane? To amma anan sai Allah ya ce waqfib janahaka lil mu'minina, ka shimfiɗa fuka-fukanka ga muminai. Me yasa? Saboda nan kuma ana maganan muminai ne zalla, an taho duk muminai gama gari. Amma a cikin suratul shu'ara, waqfib janahaka limanittaba'aka, ga waɗanda suka bi ka minal mu'minin. Me yasa a can ya zama limanittaba'aka? Saboda an ce masa wa anzir ashiratakal aqrabina, ka gargaɗi danginka na kusa, kaga danginsa na jini da ya musu wa'azi, sai aka ce to waqfib janahaka limanittaba'aka, ga wanda a cikin dangin naka ya bi ka, ba wanda bai bi ka ba, minal mu'minina. Ina fata mun gane. Saboda can kes din cikin gida ne aka ce limanitta ba aka, amma nan muminan duniya ne gaba ɗaya, sai aka ce ko wafi dana haka lil mu'minina, ko danginka ne ko ba danginka ba ne, duk ɗaya, in dai mumini ne. Ina fatan jama'a mun gane. Ashe yana nuna mana waton shi Qur'ani yana da wani abu, idan ya zo ya kawo abu, to sai mutum ya duba gaba ya duba. Akwai abin da ake faɗa a ilimin Ƙur'ani, ana ce masa ilmul munasabat. Wato shi ilmul munasabat akwai tsakanin aya da aya, akwai tsakanin sura da sura. Idan kafirai da kaji suna tawili, sai su yanko aya su ce Allah ya ce ai fawailul lil musallin, bone ya tabbata ga masu sallah, ba gashi Allah ma ya ce bone. Kaga rashin ilimin munasaba ne. Amma da akwai ilimin munasaba, ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin, an gama. Fawailul lil musallin, akwai sila, duk wanda ya sani ya sani. Sai aka ce su waye? Alladhina hum an salatihim sahun. Sai Abdullahi dan Abba zai ce na gode da Allah bai ce alladhina hum fi salatihim ba, domin alladhina hum an salatihim sahun su ne wanda suke barin sallar. Kaga ba masu yin ta ake magana ba. Amma da Allah ya ce alladhina hum fi salatihim sahun, to da masu yin rafkanuwa ne. Da duk wanda ya kabli da ba'adi, to da fawailul lahu. Kaga rahama ta Allah, Allah ji bai ce fi ba, sai ya ce an. To wani limami ba kullum sai ya kabli da ba'adi ba. Kwanan nan limamin juma'a guda guda Da bakinsa yake faɗa, aka yi iqama, qad qamati sala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Madadin ya kalli gabar ya ce Allahu akbar, sai ya kalli mamu ya ce Allahu akbar, kaman fasto mala. Kawai suka aka kwashe da dariya kawai, ya imam, akramakallah, akramakallah, nan din yamma ne. Ba abu ya kai inda ya kai ba jama'a. Liman ya kalli yamma, to ko kuma ya za ku yi? Faduru kaifa madara, kuma sai ku juya ku kalli can kenan. Eh, liman ya dawo baya kenan. Allah ya sauwake, Allah ya ba mu da sauƙi. Allah kana da tambayoyi fa, za mu tsaya a nan. In Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba. Na?
Alhamdulillah, malam, Allah ya kyakkyawar sakayya, Allah ya kyakkyawa. Kafin nan addu'a, za a so ya aga sun zaga su taimako fi sabilillahi domin ci gaban wannan aiki, kamar yadda malam ke ta magana kan idan za a ba da shi taimako ɗin, yana da kyau mutane su ta inganta taimako ɗin, musamman wanda suke da buƙata. To Allah ta'ala ya taimake mu. Kuma gaskiya ita kwamitin ta dan butuka, ta dan fuskantar tasgaro, da haka muna ganin daga yau insha Allahu za mu ci gaba da shi neman taimako din ga wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya hore musu. Idan baka da shi, ka yi addu'a, Allah ta'ala ya sayi mana baki ɗaya. Za a ci gaba da neman taimako har zuwa ƙarshen wannan azumi insha Allah. Kuma idan muka duba za mu ga cewar yau ana 17, almost an riga an gama hawa ɗin, saura ɗauki gangara. Don haka mu dage gurin karatun Alƙur'ani mai girma da sadakoki irin wa'annan domin ganin cewar Allah ta'ala ya yarda da mu, ya karɓi wannan aiki namu. Kafin nan a fara karatu, akwai Dr. Usman, nurse da yake nan aiki a special hospital, ya ba ₦1,000, wanda bai specifying cewar na marayu ne ko na kwamiti ba, ko muna so ana bambantawa. Akwai shi abokin zama da muke zuwa da shi, shi ma kullum yake wannan aiki, yake sauraron karatun Alƙur'ani mai girma, shi ba da ₦200, da fatan Allah ta rubuta a cikin mizanin mazada baki ɗaya. To malam, mai tambaya na farko tana cewa wai tana yawan yin mafarki na macizai, wani addu'a ya kamata ta riƙa domin ta daina shi wannan mafarki din?
A shi mafarki yana da munasaba ne, kun gane ko? Akwai mafarki da malamai suke iya fassara shi, wanda Allah ya ba su sani, kuma har yanzu suna nan ko ba za su kare ba. Akwai kuma mafarki da ɗabi'anka ne yake sa ka yi shi. Misali yanzu wani ɗan makaranta an kusa jarrabawa, kullum sai mafarki yana zana jarrabawa, kaga sa abun are. To wata idan tana yawan kallon fim na horo na waye, sai ta mafarkin macizai, dokuna, waye, sai ki daina kallon wa'annan fina-finan. Mun gane? Idan ko ba haka kike ba, to wata baki yin addu'a ne. Idan mutum ya zo zai kwanta, ya yi addu'o'i, falaki da nasu da waɗanda ake karanta ayatul kursi, kuma ya yi addu'a bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, ya wannan addu'a, kuma ya a'udhu bi kalimati llahi tamma min sharri ma khalaqa alladhi la yujawizuhunna barrun wala fajir wa min sharri ma dhara'a wa bara'a wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatraqu bi khairin ya rahman. In Allah da ba zai yi wa'annan mafarkin mafarki ba. Idan kuma aka yi mafarkin mutum ya farka, to in mummuna ne sai ya karanta kulhuwa da falaki da nasi ya tofa. In yana kwance ta ɓangaren dama ne, sai ya da ɓangaren hagu. Yana kwance ɓangaren hagu ne, sai ya da ɓangaren dama. Yawanci rashin yin addu'o'i shi yake sa irin wa'annan mafarki. Yawa lokacin ana kwas ɗin alƙalai, mun je da wasu manya-manyan alarammomi guda biyu, dukkan su masu hawan mambarin national ne, kuma dukkan su yanzu suna can suna jan baki a national. Ɗakin mu ɗaya da su, cikin dare na ji ɗayan ya tashi, waya na shiga uku, bai san maji bacci ba, ina jinsa. Ya kalli na qul huwallahu ahad Allahu samad, nace dan kare yanzu ka tana da ita, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Yayi ya tofa ya kwanta. Abun mamaki, bayan minti 5 naji ɗayan ma shi ma ya danna ihu. Nace to na ga ɗakin nan fa yau wasu sun shigo. Da safe nace masa me ya faru ne? Wai wasu kuraye ne suka tare shi suka yi wasu ba. Nace amma ai da ka tayi ka kama kulhuwa, me yasa da baka yi ta ba? Kun gane ko? Yanzu ya sake ba kulhuwa wane shi? Da haka muna addu'o'i, insha Allah za a samu sauƙi.
To Allah ya saka da kai. Wannan kuma tana neman taimako ne Duk da ke yana cikin aikin kwamiti din, mun nemi taimako kwanakin ba kan abin nan na marayu, tallafa marayu da gajiyayyu, kuma haka muka nema a ɓangaren mata, kuma still mata din sun ci gaba da kawo, ko ina an kawo kaya, tarun ledodi manya-manya. Da haka ana sake sanar da al'umma maganar neman taimako na marayu din. To ita tana neman taimako ne akan tana da marayu gurin guda uku, ba ta da kuma wanda za su tallafa mata. To insha Allah wannan malam zai yi addu'a ne akan su, mu kuma ga tashi za mu dubi tunda ta ba da namban waya. So in so sai a dubi abin da za a yi musu insha Allah. To akramaka Allah, kamar yadda kai bayani yanzu akan abin shafi addu'a ɗin nan, zai iya zamantowa kenan mutum zai iya yin addu'an kuma Allah ya jarabce shi yayin farki din, kar ya zamanto wato mutane su ɗauka cewa da sun yi addu'an magana ta ƙare.
Ha, in sun yi addu'a kan magana ta ƙare mana, ƙwarai da gaske. Ai addu'a yaƙini ake so. Mun fahimta? Ai addu'an ba wai wasa ba ne, da gaske ne kawai, yaƙini ake so. Idan mutum ya karanta a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa, ba abin da zai same shi. Qurtubi ya ce kullum ko a jeji idan na karanta wannan addu'an sai in kwanta in yi bacci na lafiya kalau. Yace ranan nace bari in gwada, ya ce ban yi wannan addu'a ba, ina kwanciya kunama tana harbi na. Ni yanzu misali ya faru da ni, na sha zuwa na yi addu'a wata rana tun ma ban yi aure ba, na zo ina a bakin gado haka na zauna har na yi bacci, barayi suka shigo suka balla ɗaki da adduna da menene wane ne da kadde muka sha. To amma muna makaranta a semester ɗaya sai da muka kashe macizai 10. Wallahi a semester ɗaya maciji 10. Ko ran da maciji ya zo ya shiga ban ɗaki ya sari wani makwabcin ɗakin mu, aka kira wani mai magani ya kewaye ɗaki, wani maciji ba zai sake zuwa ba, washe gari ga maciji a cikin ɗaki kuma. Na ce wannan hayakin nashi na janyo macizai ne. To amma abin mamaki, abin da nake so in kai ka, mun na kwanta na yi addu'a da yaƙini, sai ina ta jin cikin hulo na mulil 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 mulil. Na ce ni na rantse da Allah ba zan tashi ba, na san ba abin da zai sami. Wallahi na yi bacci na har gari yawa, da na ɗaga sai na ga kwaɗo ne. Man tashi ba, ni na yadda ba abin da zai same ni. Na fata mun gane. Yawa muna zaune, Malam Tahir ya ce ya yi wannan addu'an da yamma, dan mun zauna a gidan shi muna makaranta, ya ce gawa maciji ya zo bi ta kan kafarsa ya wuce, ba abin da ya mishi. Eh, ai da gaske ne kawai. Na fatan da ba mun gane. Allah ya gane da mu yi da yaƙini kan Allah da ba abin da zai same.
To masha Allah, da fatan Allah ta kyakkyawan sakayya. Za mu ba wa alarama.